Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Ɗan uwa masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci, barka da saduwa a wannan lokaci. A gurguje, wannan saƙo ne da kuma martani zuwa ga Farfesa Ibrahim Makari, wanda kowa ya san yana daga cikin malaman ɓangaren Tijjaniya kuma limami daga cikin limaman Central Mosque na nan garin Abuja. Kamar yadda za mu ga shafuffuka na sada labarai sun yayyada na wasu fatawa da ya yi, wanda tun kafin ma a ce BBC Hausa ta buga, na yi karo da wannan bayanan nasa a shafinsa, yayin da yake ba da wata fatawa wanda muke ganin cewa tsakani ga Allah, idan aka duba yanayi da hali, wannan fatawa ba ta kan daidai, kuma bai fahimci nassin da ya ɗauko a matsayin hujja yadda ya kamata ba, kuma ba zai taɓa zama hujja ba. Illa iyaka akwai yararrakin da ya kamata a ce ya lura da shi. Wannan ina magana ne kai tsaye zuwa gare shi, ina magana kai tsaye zuwa ga Dr. Ibrahim Maqari. Ya kamata na farko Dr. Ibrahim Makari ya ji tsoron Allah. Na biyu, koma ya je sa ya ƙara zurfafa bincike kan fatawar da wato ainihin ya bayar game da 'yan kidnapper. Idan an yi kidnapping ɗin mutum, to kar a ba da kuɗin fansa, a bari a kashe shi, shine daidai a musulunci. Hasali ma haramun ne a ba da kuɗin fansa domin a ceci shi mutumin nan da aka yi kidnapping nashi. Ya kafa hujja da wancan hadisi da yake cewa idan ya labarin mutumin da ya zo zai anshi dukiyanka, Annabi ya ce kar ka bashi. Ya kamata ya fahimci nassin hadisin. Ya zo zai amshi dukiyarka, kar ka bashi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan hadisi da ya kawo. Wanda ya kamata ya tsaya ya fahimci cewa ba fa wannan hadisin kaɗai ne ya zo gangane da wannan ba. Ya kamata ya la'akari da ayan Alkur'ani, sannan ya la'akari da wasu hadisan. Domin wannan hadisin yana magana mutum ya zo har gida zai karɓi dukiyanka. Na farko dukiyarka zai karɓa, ya ce kar ka bashi. Idan ya kashe ka kuma ya yi shahada. Na biyu, abinda nake so Dr. Makari ya fahimta, wannan ba zuwa aka yi ba, a'a. Na farko kai ba mai dukiyar ba ne, na farko kenan aka kama ka. Na biyu, rayuwarka ake nema, kuma wannan halin. Na uku, abin da ya kamata shi Makari ya lura, shin laifin mutanen nan ne yasa aka kama su? Shine abu na farko da ya kamata mu fara la'akari. Tsakanin su da shugabanninsu, laifin akan wa ya rataya? Akan shugabanninsu ko akan su laifinsu ne yasa aka kama su, har da ya hukunta a ba da fatawan kashe su, ba fatawan karɓo su da tsare rayukansu ba. Akwai abin mamaki da abin takaici cikin maganar da Farfesa yana ya zaton daga ƙarshe zai ba da kira zuwa ga gwamnati wajen ƙoƙarin kiyaye rayukan al'umma. Bai ba. Hasali yana ba da fatawar cewa a basu duk wanda aka kama a kashe. Shine fatawar da yake ganin shine daidai. Ya kamata Farfesa ya fahimci wani abu, ya fahimci cewa ba wai fa jahilai ne kaɗai suke bin sa ba, akwai waɗanda suke ɗaliban ilimi ire-ire na, sannan akwai manyan malamai. Har ga Allah, har ga Allah, wannan fatawar taka ba ta kan hanya. Domin abin da ya kamata ka fara magana a kai shine shugabannin da haƙƙin tsare rayukansu yake kan al'umma, su ne kamata kai kira. Kuma wallahi haƙƙi ne akan shugabannin su tsare rayukansu. Shin laifinka ne dan an kama ka yanzu aka kashe ka a bada kuɗi? Kana fama da abin da zaka ci a wannan ƙasa, sannan rayuwar ma ka ce ba za a yi ba. Shin abin da ya kamata Makari ya bada fatawa ne ko kenan, koko ya kamata ya bada fatawan cewa gwamnati ta tsare rayukan mutane, ta inganta tsaro, ta baza sojoji domin a tunkari mutanen nan a yaƙe su? Irin fatawar da Makari ya kamata ya bayar kenan, ko kuma irin wannan fatawar cewa duk wanda aka kama sun goyi baya a kashe shi? Dr. Makari, ko dai ba a kama naka ba, ko dan ba a kama naka ba ne, ko dan ba a kama ka kaji yanayin da ake ciki ba ne.
Na rantse da Allah, na san duk wanda zai ba da irin wannan fatawan, duk ran da nashi ya shiga hannu ko shi ya shiga hannu, na tabbata ba zai yadda in ya fito daga hannunsa ba da ransa ya dai sake ba da irin wannan fatawa. Nabi, idan muka duba, akwai hadisi wanda annabi ya buga misali da irin wannan akan zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, wanda Imam bin Kasir ya kawo na ƙarshen tafsiri, cewa misalin mutumin da yake zikirin Allah kamar misalin da makiya, wanda makiya ne suka kama shi, suka dinga neman fansa, yana ba su abin da zai fanshi kansa da shi, yana ba da abin, wato kamar misalin sadaka kenan. Misalin sadaka, annabi ya ce misalin sadaka kamar misalin mutumin da ya shiga hannun makiya, suka ce sai ya ba da fansan abin da zai ceci kansa da shi, ya dinga ba da fansan abin da zai ci kansa da shi, haka ya har ya ceci kansa. To haka annabi ya ce haka misalin sadaka yake. Annabi ya buga wannan misalin ne da abin da yake iya yiwuwa kenan. Idan ba zai yiwu ba ko bai halatta a yi haka ba, annabi ba zai ba da wannan misalin ba. Wannan na farko kenan. Na biyu, ina labarin fursunonin yaƙin da aka kama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawaran sahabbai Abubakar da Umar cewa ba ka karanta wannan ba. Na tabbata in Allah, wato ina da kyautata tsammanin wannan kissa ta inganta. Ko da misali zaka iya cewa kila a wani guri zaka yi bincike ka ce bai inganta ba, amma wannan kissa ana kawo shi a wannan babi cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nemi shawaran sahabi Abubakar da Umar cewa fursunonin ne ya zame da su. Umar ya ce a kashe su, Abubakar ya ce kowa ya fanshi kansa da abin da yake da shi ne shawararsa. Kuma Annabi ya karɓi shawaran Sayyidina Abubakar, ya karɓi shawaran wato ainihin Sayyidina Abubakar saboda shawaran Sayyidina Umar, har ya ce zuciyanka sai Sayyidina Abubakar irin zuciyan Annabi Isa ne, kai kuma zuciyanka Umar irin zuciyan Annabi Nuhu ne. Wannan farfesa ba karanta wannan ba. Sannan na biyu, na in ka karanta cikin Suratul Muhammad, Allah ya ce fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqab hatta idza afkhantumuhum fashuddu alwathaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'a hatta tada alharbu awzaraha. Allah ya ce idan kun haɗu da wato ainihin kafirai, fa darbar riqab, ku bigi wuyansu, hatta idza afkhantumuhum fashuddu alwathaqa fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Idan kun same su, kun tsare su, kun kama su, Allah ya ce ku tsananta kama su, ku riƙe su, fa imma mannan ba'du, ko dai ku yi baiwa, ku yi volunteer, ku ce kun yafe ma sauran su tafi, ko kuma ya zamanto cewa su ba da fansan abin da za su ceci ransu da shi. Nan fida kaga ceton rai ne. Farfesa ba karanta wannan ayar ba? Wannan ayar da wancan hadisin da na kawo da kuma wancan kissar da na kawo ya isa hujja akan cewa idan har mutum ya shiga irin halin wannan mutanen, hanyar da za a bi shine da za a ceto su. In dai akwai hanyar da za a ceto su, a ceto su wajibi ne, kuma ba zai taɓa zama haramun ba. Illa iyaka yanzu ya rataye ne kan gwamnati akan kiyaye rayukan wannan al'umma. Ba kai magana akan cewa mutanen nan su tashi tsare rayukan al'umma ba kamar yadda suka tsare rayukan 'ya'yansu, suka tsare rayukan wato ainihin 'yan uwansu da kawunansu. Farfesa, ba kai wannan kiran ba. Farfesa, sai ka kare fatawaka akan talakawan da ba su da galihu cewa a kashe su. Farfesa, yanzu in kai ne ka shiga wannan yanayi, za ka fi fatan cewa a kashe ka? Za ka yi fatan a kashe ka? Idan har da yadda gwamnati yanzu, idan gwamnati ko mutanen da suka ke limanci a masallacinka aka kama ka, aka kidnapping naka, aka ce sai an ba da miliyan 10 sannan za a face ka, za ka ce su bari? Wallahi na san baka da wannan imanin da za ka ce su bari. Wannan maganan banza ne. Wannan da kai maganan da farfesa, wannan magana ce wanda ba za ta ɗauki hankali ba, magana ce wanda ba ta da muhalli. Saboda haka ni ban gani ba a tunaninka yanzu laifin su ne su da aka kama su. Wani ya fita neman abinci, wani ya je neman ilimi, an kama shi, an je an tsare. Yanzu hakki ne akan gwamnati ta maganin matsalan, amma ba ta irin wannan hanyar mummunan hanya ba ta fuskan a kashe mutanen nan. Dole ta yi maganin su ta fuskan ta tankare su, ta yage su. Wannan shine magana da muke magana akai. Wannan shine sakona, ba dogon bayani zai ba, amma farfesa, BBC Hausa ta buga fatawarka, fatawarka ta yaɗu, kuma wannan fatawa kuskure ne. Mu kuma ba za mu yi accepting nata a matsayin fatawa ba. Inda wanda yake ganin cewa abin da na faɗa ba daidai ba ne, kana da dama ka yi naƙadin abin da zan yi, amma ina gaya maka hujja na ne, kuma abin na da madogara, tun na ka maka aya kuma na ka maka hadisi. Wancan kuma hadisin na faɗa maka ba mahallin ta ba ne wannan.
Ba zai taɓa zama muhalli ɗaya da wannan ba. Domin wannan ana maganan kama ka aka ja kai, wannan kuma yana maganan zuwa ne aka baka ce ka ba da dukiya. Ba zai taɓa zama, ba zai yi kai muƙaranan wancan kadiyar da wannan kadiyar ba, Farfesa. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Allah ya shirya da mu. Da aka wannan shine. Kuma daga ƙarshe muna magana, idan gwamnati ba za ta yi kare rayukan al'umma ba, to gaskiya ta ba da dama kowanne ya nemi makaman da zai kare kanshi. Innocent person ba su da makamai a hannunsu, amma 'yan ta'adda suna da makamai a hannunsu ko an kasa musu komai. To wanda ya fi cancanta su riƙa makamai su ne innocent person ɗin da ake kashewa babu haƙƙi. To in dai gwamnati ba za ta iya ba, to muna kira gwamnati ta ba mu halasci da lasisin, wato ainihin mu mallaki makaman da duk lokacin da za a kama mana hari muna da lokaci da kuma daman da za mu iya kare kanmu. Allah ya shirya da mu. Assalamu.